Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan daren na yau Talata, 23 ga watan Mayu, shekara ta 2023.
A yau ranar Talata 23 ga watan Mayu na shekarar 2023. To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Maryam da kanin labarai.
To Hafiz, mazauna babban birnin Sudan sun ce an gwabza fada a yau Talata a ranar da ya kamata ta zama ta farko a tsagaita wutar da aka cimma tsawon mako guda. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a yau Talata cewa ya ziyarci sojojin ƙasar da ke sahun gaba a fagen daga. A yau Talata hukumomi a arewa maso yammacin Pakistan sun faɗi cewa wani hari da 'yan bindiga suka kai da asuba a kusa da wani kamfanin haƙar mai ya kashe jami'an tsaro aƙalla shida.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu nan za ku ji cewa gwamnatin Amurka ta ce wata babbar tawaga mai ƙarfin gaske da ta ƙunshi manyan 'yan siyasa da sojoji za su wakilci ƙasar wajen bikin rantsar da sabon shugaban Najeriya mai jiran gado a mako mai zuwa. Bayan haka kuma za ku ji cewa wasu 'yan Najeriya na ci gaba da nuna rashin jin daɗin su a game da gazawar shugaba Buhari a batun cika alkawarin da ya ɗauka a yayin yaƙin neman zaɓensa na yaƙin kawo ƙarshen cin hanci da rashawa a ƙasar. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Talata a wannan lokacin, yau ma zan gabatar da shirin noma tushen arziki. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Mazauna babban birnin Sudan sun ce an gwabza fada a yau Talata wanda ya hada da harbin manyan makamai a ranar da ya kamata ta zama ta farko a tsagaita wutar da aka cimma tsawon mako guda. Dakarun sojan Sudan na Janar Abdul Fattah al-Burhan da dakaran RSF a ƙarƙashin jagorancin Janar Muhammad Hamdan Dagalo sun amince su daina faɗan daga yammacin jiya Litinin da nufin sabanta yarjejeniyar bayan kwanaki 7. An dai saba yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma lokuta da yawa a daidai lokacin da ake ci gaba da tashin hankali a ƙasar. Yarjejeniyar ta baya-bayan nan na zuwa ne a yayin da ake zaman shawarwari a birnin Jidda na ƙasar Saudiya. Zaman da ya ƙunshi wakilai masu sa ido guda uku uku daga Saudiya da Amurka da kuma ɓangarorin sojan Sudan biyu da ke faɗa. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a yau Talata cewa ya ziyarci sojojin ƙasar da ke sahun gaba a fagen daga. Ba tare da bayyana takamaimai wurin da suke ba, Zelensky ya sanya wasu hotuna da ya ɗauka tare da sojojin a shafin Telegram. "Masu kare mu a fagen daga, a yau na zo ne don jinjinawa zaratanmu a ranar sojojin ruwa ta Ukraine," a cewar Zelensky. A wata sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta fitar ta ce a lokacin da ya dawo daga ziyarar ƙasashen waje, Shugaba Volodymyr Zelensky ya ziyarci wuraren da sojojin Ukraine suke a Vuhledar Marianka da ke yankin Donetsk. Shugaban na Ukraine ya kai ziyara lokuta da dama zuwa fagen daga tun bayan da Rasha ta kaddamar da farmaki a ƙasar a shekarar da ta wuce. A cikin 'yan makonnin da suka gabata, Zelensky ya kai ziyara manyan biranen ƙasashen Turai don neman agajin soja. A yau Talata hukumomi a arewa maso yammacin Pakistan sun faɗi cewa wani hari da 'yan bindiga suka kai da asuba a kusa da wani kamfanin haƙar mai da gas ya kashe jami'an tsaro aƙalla shida. 'Yan bindiga da yawa sun kai farmaki a kan wata cibiyar tsaro ta wajen gari wadda jami'anta ke gadon kamfanin man a gundumar Hangu da ke lardin Khyber Pakhtunkhwa a kusa da Afghanistan. Jami'ai sun ce rikicin da ya biyo baya ya yi sanadin mutuwar wasu jami'an tsaro na musamman guda huɗu da kuma wasu masu gadin wani kamfani mai zaman kansa su biyu. 'Yan ta'addar sun kwashe makamai masu sarrafa kansu da albarusai na jami'an tsaron da aka kashe kafin su gudu daga yankin. Abinda wani jami'in tsaro da ya buƙaci a sakaye sunansa ya faɗawa Muryar Amurka kenan. Nan take dai babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai mummunan farmakin a yankin, inda mayaƙan da ke da alaƙa da ƙungiyar TTP da aka haramta ke kai hare-hare akan jami'an tsaro da cibiyoyi. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Kafin mu kawo muku sauran labaran da muke ɗauke da su, za mu fara kawo muku rahotonmu na farko. Gwamnatin Amurka ta ce wata babbar tawaga mai ƙarfin gaske da ta ƙunshi manyan 'yan siyasa da soji za su wakilci ƙasar wajen bikin rantsar da sabon shugaban Najeriya mai jiran gado a mako mai zuwa. Daga Abuja ga rahoton da wakilin Hassan Maina Kaina ya aiko mana.
Wata sanarwa da ofishin jakadancin Amurka da ke nan Abuja aiko mana da safiyar yau. Sakatariyar gidaje da raya birane na Amurka, uwar gida Mansha L. Forge, ita za ta jagoranci wannan tawaga mai ƙarfin gaske na jami'an gwamnatin Amurka. A cikin tawagar na jami'an na Amurka guda tara, akwai ministoci, mataimakan ministoci, daraktoci, jami'an diflomasiyya da ma babban hafsan hafsoshin sojojin Amurka da ke Afirka, wato AFRICOM, General Michael Langley. To ko me ɓangaren zababben shugaban Najeriya ke cewa dangane da wannan babbar tawaga haka? Abdulaziz Abdulaziz na ɗaya daga cikin masu magana da yawun Sanata Bola Ahmed Tinubu.
To Alhaji Hassan, wannan tawaga babba da gwamnatin Amurka ta shirya ta mutum tara wadda za ta zo domin shaida bikin rantsuwar sabon shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wata manuniya ce da take nuna irin alaƙa da ke tsakanin Najeriya da ƙasar ta Amurka, wadda alaƙa ce doguwa wadda ta daɗe shekara da shekaru, kuma manuniya ce da take nuna irin yadda ita ƙasar Amurka take kallon yadda aka yi zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2003 na watan Fabrairu, duk da kuwa surutu da hayaniya da 'yan adawa ko abokan hamayya suke yi na rashin yadda da sakamakon zaɓe.
A cewar ƙwararre kan hulɗar diflomasiyyar ƙasa da ƙasa, Farfesa Kamilu Sani Fagge da ke Jami'ar Bayero, hakan na nuna irin darajar da Amurka ke baiwa Najeriya ne.
Hakika a tsarin diplomasiya da siyasa ta ƙasa da ƙasa, a wakilci yana da mahimmanci, domin irin tawagar da ƙasa ta aika ga zuwa wata ƙasa, wannan yana nuna irin mahimmancin da ita su ƙasashen suka ba wa alaƙa tsakaninsu, domin inda bata ba ta mahimmanci ba, za ka ga ko dai ta ƙi zuwa ko kuma ma ta aiko wasu ƙananan wakilai.
A cewar kuma General Yakubu Usman da ke zama tsohon babban hafsa a rundunar sojan Najeriya, kasancewar tawagar akwai babban kwamandan mayaƙan Amurka da ke Afirka, wato AFRICOM, hakan akwai abin da ke nufi.
Ya nuna sha'awan da su Amerika suke da ita a kan Najeriya. Domin idan kaga an turo tawaga haka, banda 'yan siyasa ma har da sojoji, saboda haka akwai abubuwan da su suke hanga. Idan ka tuna ba 'yan kwanakin da suka wuce an samu ɗan matsala da har aka kame waɗansu mutanen Amurka. Kuma a sanin ka ne cewa Najeriya yanzu yadda muke ɗin nan muna da wurare da yawa inda ake samun tashin hankali yau da gobe. Kuma su Amerika ba a cikin interest nasu ba ne su ga cewa ana ta samun irin wannan rashin zaman lafiya da tsaro a Najeriya.
Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
Madalla gaida Hassan. Har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
Karuwar matsalolin lafiya da ke buƙatar matakin gaggawa a faɗin duniya, kama daga COVID-19 zuwa cutar kwalara, sun yi wa Hukumar Lafiya ta Duniya yawa, musamman ta fannin matakan da take ɗauka, a cewar wani babban mai ba da shawara a yau Talata. Da yake jawabi a wajen wani taron shekara-shekara na hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Farfesa Walid Ammar, shugaban kwamitin da ke nazarin matakan gaggawa na hukumar WHO, ya ce giɓin da ake da shi wajen samar da kuɗaɗe da ma'aikata na ƙara faɗaɗa yayin da buƙatu ke ƙara yawa. Ya zuwa watan Maris na wannan shekarar, hukumar WHO ta ɗauki matakai akan matsalolin lafiya da suka shafi al'umma na gaggawa guda 53 a matakin koli, a cewar wani rahoton kwamitin. Matsalolin sun hada da cututtuka kamar COVID-19, kwalara da barkewar cutar Marburg a Equatorial Guinea da Tanzania, da kuma tashin hankalin jinƙai kamar girgizar ƙasa a Turkiyya da Siriya da ambaliyar ruwa a Pakistan. Rahoton ya kuma yi nuni da cewa sauyin yanayi na ƙara yawaitar al'amura kamar ambaliyar ruwa da mahaukaciyar guguwa, waɗanda dukan suke da illa ga lafiyar bil'adama. Babu wanda ya tsira daga wani jirgin ruwan kamun kifi mai ɗauke da ma'aikatan jirgin 39 daga China da Indonesia da Philippines da ya kife a makon da ya gabata a yankin tekun India, a cewar wani rahoton binciken farko da gwamnatin ƙasar ta fitar a yau Talata. Jirgin na ƙasar China ya kife ne a ranar 16 ga watan Mayun nan.
Yana ɗauke da 'yan China guda 17 da 'yan Indonesia 17 da kuma 'yan ƙasar Philippines guda biyar. Bisa ga nazarin kifewar jirgin, ana ganin babu wanda ya tsira daga cikinsa. A cewar ma'aikatar sufuri ta Beijing a wani saƙo da ta wallafa a shafin sada zumuntar ma'aikatar. Jirgin ruwan ya kife ne a yankin tekun Australia mai nisan kilomita 5,000 daga yammacin Perth, babban birnin jihar Western Australia.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake leƙa ɓangaren rahotanninmu. Wata ƙungiya mai zaman kanta da ake cema GEDD Gawo da ke USAID ta Amurka ta tara malaman addinai da jami'an gwamnati da na gargajiya da manoma da makiyaya da ƙungiyoyin mata da na matasa da 'yan jarida na gidajen rediyo na karkara da rediyoyi masu zaman kansu da gidan rediyo masu zaman kansu domin faɗakar da su game da muhimmancin zaman lafiya a cikin ƙasa. Ga rahoton da wakilin Haruna Mamman Bako ya aiko mana.
A jamhuriyar Nijar, wata ƙungiya ce mai suna Jadgawo da ke samun tallafi daga USAID ta ƙasar Amurka ta tara mahukumta na bariki da na gargajiya da manoma da makiyaya da ƙungiyoyin mata da na matasa da ƙungiyoyin fararen hula da 'yan jarida na rediyoka na karkara da rediyoka masu zaman kanunsu a garin Birnin Konni domin ba su horo game da yadda za su waye wa al'ummomin su kai game da muhimmancin zaman lafiya a cikin wannan ƙasar da matsalolin tsaro suka dabibiye ta da ma faɗace-faɗace tsakanin al'ummomi a kan hilaye ko saboda matsalar wuraren kiwo da ke haɗa manoma da makiyaya. Aishatu Umaru ita ce shugaban reshen ƙungiyar ta jihar Tawa.
Sunana Asiyatu Umaru. Gawo a turance Groupe Éducatif pour un Développement Durable. Kamar yadda na ce muku, USAID ita ta zuba ma Gawo kuɗi don ta tahiyar da wanga aiki. Gashi yau Allah ya sa mun halarto kuma halar wajen wani horo na acteur communautaire bisa harkan dai ta sasanta rikici, wanda in rikici ya abku ya ya kamata a yi, kuma ya ya kamata a yi a daƙile shi hal abada. Allah ya sa yau ga mu mun zo za mu yi horo na kwana 3, kuma horon ga na kwana 3 muna ganin duka mun gayyato mutanen departama biyu a cikin Konni. Muna da komin kin Bazaga, Alela da Tsarnawa. Malbaza muna da komin Malbaza komin da Dogarawa komin.
A lokacin da ya ɗauki magana, Malam Abdu Muhammadu, magajin garin Birnin Konni, a wurin bikin buɗe taron ya yi jan hankali ga mahalarta wannan taron.
Shi horo ne aka ce na kwana 3, duk wanda annan wurin ga jagora ne, duka wanda annan jagora ne. To kuma yau an san yanayi yanda yanayin da muke ciki yau yanayi ne sai dai a ta hamdala a mai da komai wajen Allah. To kuma kowane nan cikin ku akwai rawar da yake iya takawa ya kawo tashi gudunmuwa ga zaman lahiya. Dan duk abin da za a yi ko mina na in babu zaman lahiya babu ci gaba. Kowane irin abu ne kenan sai da zaman lahiya.
Su ma waɗansu da suka halarci taron sun bayyana nasu ra'ayoyi kamar haka.
Sunana Malam Tahir Shankau daga Tsarna ne zo na wakilci matasa na kwamiti ta bisa wanga horo. An yi daidai bisa horon dama ya kumshi zaman lahiya wanda ake ce ma la sécurité interne. Ya kuwa san magabatanmu ƙasar Niger suna faɗi tashi don saboda ƙara kawo zaman lahiya ɗorare cikin ƙasa, kuma sai Allah kawo ga ONG kenan ta zo tattar da wakilai na jama'a da dan a ƙara mutane horo bisa zaman lahiya na cikin gida, abin da ke sécurité interne.
Gaskiya mu ce alhamdulillah, mun karu da abubuwa da dama, musamman ma abubuwa ne wanda sun kasa harka tsaro na cikin gida, irin gudunmuwar da muke iya badawa a matsayinmu na al'ummar Nijar, a matsayinmu na wakilai, a matsayinmu da yawan da ke son dai Nijar ta zamna lahiya.
Hukumomin jamhuriyar Nijar, kungiyoyi masu zaman kanunsu da ke samun tallafi daga ƙasashen waje sun sa kaimi wajen tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan ƙasar domin ƙasar kar ya zamanto sojojinta na yaƙoƙa a iyakokinta alhali a cikinta wani hayaki na tasowa. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
A gaida Haruna Mamman Bako, yanzu kuma sai rahotonmu na ƙarshe da za mu sake leƙawa Najeriya. A yayin da ya rage kwanaki shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya mika mulki ga zababben shugaban ƙasa Bola Tinubu, 'Yan ƙasar na ci gaba da nuna rashin jin daɗin su a game da gazawar shugaba Buhari a batun cika alkawarin da ya ɗauka a yayin yaƙin neman zaɓensa na kawo ƙarshen cin hanci da rashawa a ƙasar. Daga Abuja, wakilin Halima Abdulrauf ta aiko mana da wannan rahoto na musamman.
Batun gazawar shugaba Muhammadu Buhari a yaƙi da almundahana a ƙasar na ci gaba da jan hankali ne a yayin da ake dakon kafa sabuwar gwamnati a ƙasar, inda 'yan Najeriya daga sassa daban-daban ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu akan ababen da suka yi sanadiyar gazawar Buhari a wajen cika alkawarin da ya ɗauka na yaƙi da cin hanci da rashawa da dai sauransu a yayin gangamin yaƙin neman zaɓensa kafin ya samu nasara a shekarar 2015, inda wasu ke cewa shi kaɗai ya san me ya kawo shi neman mulkin ƙasar, amma ba wai ya zo kawo ci gaba ba. Sai dai daga bisani, bayan 'yan watanni da shigowarsa gwamnati, aka ga yanayin kamun ludayinsa ba yadda aka yi tsammani ba, kamar yadda Malam Aminu Abbas Gumel ya ce.
To, dangane da wannan tambaya ta ce akan batun cin hanci da rashawa a gwamnati mai shuɗewa, ba za mu ce ba abin da aka yi ba, ko ba za mu ce abin da aka yi ba ya kawo wani result mai kyau. Kuka duba farkon zuwan gwamnatin nan, ta taho da wasu shirye-shirye wanda suke sun ɗan yi tasiri, kamar su maganar TSA, Treasury Single Account, kamar maganar whistle blowing wanda fito daga EFCC zuwa ICPC, wanda tabbas through wannan sai muka ga an ma fara ƙoƙarin kawar da cin hanci da rashawa, wanda daga baya aka nemi wannan initiative din sama ko ƙasa aka rasa. Secondly, daga baya su wanda suke almundahana da satar kuɗin mutane suka gane cewa ba wani abu ne, kura ce da kunnen jaki kawai. Da ka kowa ya ci gaba da yin abin da ya ga dama. Ana magana an saci ɗanyen mai wannan lokacin wanda ya kai akalla dala biliyan 10. Yanzu ana magana ana biyan subsidy up to 7 trillion, kuma subsidy nan su su biya a sama, mu mu biya a gidan mai. So muka duba za mu ga cewa gaskiyar magana corruption ba a taɓa san da ya sami gindin zama ba a Najeriya irin wannan lokacin.
A cewar wasu masu bibiyar al'amura, kamar yadda za ku ji daga bakin su, matsalar cin hanci da rashawa a Najeriya ya ƙara taɓarɓarewa ne tun bayan watanni 6 sama da kafa gwamnatin Buhari mai barin gado.
Sunana Hajiya Amsan daga Abuja. A gaskiya wannan yaƙi da cin hanci da rashawa da kamar wuya gurguwa da auren nesa. Badakkalan man fetur kawai da aka yi a ƙasar nan ya isa a ce abin kawai cin hanci da rashawa da ake faɗa da shi ya zama zero over zero, saboda man da aka sata da irin kuɗaɗen da gwamnoni suke ta fitowa da shi ana sacewa.
Sunana Suleiman Hashim, kuma ni matashi ne mai son ƙasa kuma mai sa bakina a yawancin al'amuran ƙasa. Shi niyyar shi ta yin wannan abun akwai ta. To amma yawanci niyya ita ba ta sa a kai ga gaci, sai ka samu mashawarta wa'anda za a zauna a ba da shawara, wato ta gari.
Wato idan aka ɗauki cin hancin da rashawa a cikin shekaru 8 da suka gabata, za mu iya cewa ba a samu ci gaban da aka yi tunani za a samu ba, saboda dalilai da dama wanda ya hada da ita kanta hukumar EFCC da irin matsalolin da ta samu, musamman na shugabanci. To kin ga tun ana an fara samun matsala. Na biyu, akwai hukunce-hukunce na kotuna wanda aka yanke ita hukumar ta jagoranta aka kai, wanda kuma a cikin wannan gwamnatin aka yafe ma waɗannan 'yan siyasan. Sannan irin badakalar da aka samu kala-kala a cikin gwamnati.
Rahotanni sun yi nuni da cewa a matsayinsa na shugaban kasa na soja shekaru da yawa da suka gabata, shugaba Buhari ya jagoranci gangamin yaƙi da rashin da'a da rashawa wanda aka fi sani da War Against Indiscipline Y, inda ya wajabta bin doka da oda a faɗin ƙasar. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Halima da wannan rahoton. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafinmu na intanet a voahausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba. Noma tushen arziki.
Noma tushen arziki. Noma sannadi na ci gaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin noma tushen arziki wanda ni Muhammad Hafiz Baballe ke gabatarwa.
Mu dinga noma tushen arziki, mu kama noma yaƙi na ci gaba. Kar mu manta baya shi.
Yayin da gwamnatin Najeriya ta dukufa wajen inganta harkokin noma a ƙasar, inda take kashe biliyoyin naira wajen bincike da taimakawa manoma da bashi domin haɓaka samar da abinci da kuɗin shiga. Su kuwa masu noman kayan gwari a jihar Sokoto tafka asara suke yi saboda rashin wurin adana amfanin gona.
Abokin aikinmu Muhammad Nasir ya yi mana nazarin wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Sha'anin noma yana daga cikin abubuwan da ke sahun gaba da gwamnatin Najeriya ke baiwa muhimmanci, inda ta kashe dubban miliyan nerori domin bunƙasa harkar noma. Haka ma gwamnatoci a jihohi su ma suna kashe maƙudan kuɗaɗe wajen bunƙasa ayyukan noma. To sai dai akwai wasu abubuwa da ke mayar da hannu agogo baya ga wannan haujin, maimakon a samu ci gaba sai ana tafka hasara. Alal misali, masu noma da kuma kasuwancin kayan gwari kamar albasa, tafarnuwa, tumatir, tattasai, lemu da dai makamantansu suna tafka hasara saboda wasu matsaloli da suka hada da rashin wuraren adana kayayyakin ko kuma rashin wuraren sarrafa su. Alal misali, bincike ya nuna cewa jihar Sokoto ita ce kan gaba wajen noman albasa da tafarnuwa, kamar yadda wani manomi Dr. Sale Ibrahim ke bayani a wani bincike da ya gudanar.
Abubuwan da waɗanda suka yi bincike mai zurfi suka gano shine cewa a shekara a ƙasar nan gaba ɗaya ana noma kusan metric ton miliyan 2 gaba ɗaya ƙasar nan. Kuma idan mutum ya dubi metric ton miliyan 2 ɗin nan, duk Afirka ba ƙasar da ke noma albasa fiye da Najeriya ga ƙiyasi in ba Masar ba. Duk sauran ƙasashen muna gabasu. To banda ma cewa yawan abin da ake nomawa namu tafi inganci, tafi na Masar ma inganci. Saboda haka ga kiyasin nan an nuna kashi 40 na metric ton miliyan 2 nan a jihar Sokoto ake noma ta. Saboda haka a ƙasar nan ba jiha da ke noma albasa kamar jihar Sokoto, ita ce na ɗaya gaba ɗaya a yanzu.
Shugaban ƙungiyar masu noma da kuma tu'ammali da albasa a Najeriya, Aliyu Isa Samama, ya ce matakan da suke ɗauka domin kaucewa hasarar ba su hana a samu asarar.
Muna amfani da wasu dabarori ne namu na gargajiya, muna ajiye albasa ta hanyar yin bukka mu ajiye wannan albasan nan. Wato da wannan ma'adanan na gargajiya muna samun kashi 50 zuwa 60 na albasa yana lallacewa bayan mun gino shi daga gona. Saboda hakan nan ba ƙaramin ɗumbin asara ba ne. In ma muka ce mu kiyasta hasaran ta harkar kuɗi, sai mu ce wajen kashi 50 na kuɗin da ya kamata a ce mun samu, kamar misali a ce mu ajiye hada-hada albasa a biliyan 200 a jihar Sokoto, sai ka ga biliyan 100 muke rasawa duk shekara, saboda rabin abun da muka noma lallacewa yake yi kuma bai kai lokacin da ya kamata a ce ya kai, saboda babu ma'adanan ajiye albasan nan ko kuma inda za a sarrafa albasa. Ya kamata gwamnati ta zo ta diba irin waɗannan kayayyakin abincin, musamman albasa ko tafarnuwa, saboda in ka diba abu ne da ke lallacewa da wuri. Kuma wannan ana noman su ne ba don abinci kaɗai ba, saboda kuɗi. In ka diba a jihar Sokoto, Allah ya albarkace mu da noman albasa, kuma muna fita da shi ƙasashen waje, muna sai suwa mu samo kuɗin shiga ma ƙasanmu. Mutane kuma sun ɗauke shi dai sana'a. To irin wannan al'amari da mutane suka ɗauka sana'a bai kamata a bari yana lallacewa ba a abin nan.
Alhaji Aminu ɗaya ne daga cikin masu tu'ammali da harkar tumatir da tattasai, ya kuma ce ba shakka su ma suna asara saboda rashin wurin adana waɗannan kayayyakin ko kuma sarrafa su.
Kamar yanzu irin halin da ake ciki, an ka ce kayan gwari irin tattasan da tumatir sun yi oba. To gaskiya babu wanda za a yi da su illa hasara ta riga ta to. Ko da ba a sai suwa ba, yanzu wanga zahin da aka yanzu tumatur da tattasai, wallahi yanzu duk wanda ka san an raba da uwa ce jiya ya kawo irin yanzu yanayin da muke ciki yanzu, a ce lokacin azhar ta yi. To da ka ɗaga kwando wurin da yake zaka cimma ruwa ƙasa. Shi ma tattasai haka bai ma iya tsaye sai ga ya langwaɗe. Kaga wannan duk gaskiya sai mu ce gaskiya duk matsaloli na rashin inda za mu sa a ce ya dan samu ban iska don a samu sauƙin hasara. Yan ko da Allah ya kawo irin haka ne, an ce akwai irin waɗannan abubuwa, muna da buƙata gaskiya a ce ko gwamnati ta taimaka muna da wurin da muka dan busar da shi, ko da can kwanan gaba can zuwa gaba sai a sai da ya zama dai bai lalacewa ba kamar hunturu ba. Don lokacin hunturu na tattasai da yawa mutanen mu suna lodo irin da Katsina a kawo irin huntuwa, sai a ce mota ta lalace, an ga motar nan ba ta gyaruwa.
Bai tahowa nan lokacin da ya dace a sai wasu ce to mai mota in ya gyara sai ya juya da shi can Katsina, sai a zo can suna da masu kula musu, sai a cige sai a shanya, saboda lokacin sanyi na lokacin ban iska ba wata matsala. To amma yanzu ga damina gaskiya an haka ta faru, to sai a ce dai wala a'udhu billahi, hasara ta riga ta to gaskiya da ka san mota ka lalace.
Masu sauraro, a nan za mu dasa a cikin wannan shirin namu, don Allah ya kai mu makon gobe za mu kawo muku ci gaban wannan rahoto. Yanzu a madadin dukan waɗanda kuka ji muryoyinsu da kuma wakilin mu a Sokoto Muhammad Nasir, sai kuma Julie Leathers Gresham da ta taimaka ta haɗa mana sauti da ba da umarni. Ni Muhammad Hafiz Baballe sallama da ku daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC, sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Mu manta baya shi ne fi da mu, sannadin arzikin mu shi ne uwa uba. Mu dinga noma tushen arziki, mu kama noma yaƙi.
To madalla, yanzu kuma ga kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuke aiko mana ta hanyar imel.
Yanzu kuma lokaci ne na sauraron wasu daga cikin ra'ayoyin da masu sauraron mu kan turo ta imel. Za kuma mu fara ne da ra'ayin Alhaji Umar Foreba Gashuwa da Adam Adam Gashuwa, masu cewa yunkurin da jama'a suka fara kan ɗaukar doka a hannunsu saboda yadda fashin waya ke ƙara ta'azzara a jihar Kano da ke Najeriya na nuna gwamnatin jihar Kano ta gaza. Sai kuma saƙon su anti matar Baffa Haruna Bajoga da Salamatu Haruna Daba, masu cewa muna addu'ar Allah ya sa sake kulla yarjejeniyar tsagaita wuta ta mako guda da aka cimma a Sudan ya zama sanadin dakatar da wannan yaƙi na cikin gida don kawo ƙarshen rusa ƙasarsu da suke yi da hannunsu. Amin su amin. Sai kuma ra'ayin Haruna Muhammad Katsina, shugaban ƙungiyar Muryar Jama'a, mai cewa kiran da hamshakin ɗan kasuwar nan Mo Ibrahim ya yi ga ƙasashen duniya da su kai ɗaukin gaggawa a ƙasar Sudan da ke fama da rikici, hakan abu ne mai kyau, da fatan ƙasashen za su ansa wannan kira nashi, duba da cewa Sudan na neman agajin gaggawa na samun zaman lafiya.
To madalla, yanzu kuma sai labarai amma a taƙaice.
To a taƙaice, mazauna babban birnin Sudan sun ce an gwabza fada a yau Talata wanda ya hada da harbin manyan makamai a ranar da ya kamata ta zama ta farko a tsagaita wutar da aka cimma tsawon mako guda. Dakaran sojan Sudan na Janar Abdul Fattah al-Burhan da dakaran RSF a ƙarƙashin jagorancin Janar Muhammad Hamdan Dagalo sun amince su daina faɗan daga yammacin jiya Litinin da nufin sabanta yarjejeniyar bayan kwanaki 7. An dai saba yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma lokuta da yawa a daidai lokacin da ake ci gaba da tashin hankali a ƙasar. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a yau Talata cewa ya ziyarci sojojin ƙasar da ke sahun gaba a fagen daga ba tare da bayyana takamaimai wurin da suke ba. Zelensky ya sanya wasu hotuna da ya ɗauka tare da sojojin a shafin Telegram. "Masu kare mu a fagen daga, a yau na zo ne don jinjina wa zaratanmu a ranar sojojin ruwa ta Ukraine," a cewar Zelensky. A yau Talata hukumomi a arewa maso yammacin Pakistan sun faɗi cewa wani hari da 'yan bindiga suka kai da Asaba a kusa da wani kamfanin haƙar mai da gas ya kashe jami'an tsaro aƙalla shida.
To masu sauraro, da takaitattun labaran muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci, sai kuma an jima da daddare da misalin ƙarfe 9:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wato 8:30 kenan agogon Ghana, za mu sake dawa da wani shirin inda za mu buɗe layin waya domin ku kira ku bayyana ra'ayoyinku kan yadda kuke ganin gwamnatin shugaban Najeriya Muhammadu Buhari zango na farko. Yanzu a madadin dukkan waɗanda kuka ji muryoyinsu, musamman Maryam Dauda da ta karanto labarai da kuma Julie Gresham da ta ba da umarni da ma injiniyan mu na yanzu, ni Muhammad Hafiz Baballe ke cewa ku huta lafiya, sai mun haɗu insha Allahu a cikin shirinmu na dare. Yanzu kuma sai a gyara zama a saurari shirin Yau da Gobe.